Yanzu yanzu labari da ɗumi-ɗuminsa, masu sauraron mu, za mu kawo muku rahoto akan batun da ake ta yaɗawa cewa gwamnan jihar Sokoto zai soke sarkin musulmi daga mukaminsa. Duk da dai gwamnatin jihar ta musanta wannan batu da ake yaɗawa cewa za ta soke sarkin musulmi, sai dai an gabatar da ƙudurin yin gyara ga dokar masarautar sarkin musulmin a jihar Sokoto. Masu sauraron mu, sai ku gyara zama, sannan ku biyo mu sannan a hankali har zuwa ƙarshen wannan rahoto domin ku ji halin da ake ciki, sannan kuma ku ji irin gyare-gyaren da wato za a yi akan masarautar sarkin musulmi a jihar Sokoton. Kafin nan, idan wannan shine farkon zuwanka wannan tasha, muna roƙonka ka taimaka ka danna mana subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa, domin hakan shi zai baka damar samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Kazalika ka danna alamar like, domin hakan yana ƙarfafa mana gwiwa wajen shiga lungu da saƙo domin kawo muku sahihan labarai. Mun gode. To ga cikakken rahoton. An gabatar da ƙudurin dokar yin gyara ga sashe na 76 kashi na biyu na dokar ƙananan hukumomin jihar Sokoto a gaban majalisar dokokin jihar a yau Talata. Ƙudurin dai ya jawo cece kuce, kasancewar ana ganin idan aka amince da dokar za ta rage ƙarfin iko na mai alfarma sarkin musulmin Najeriya Sa'ad Abubakar na uku. Bayan gabatar da ƙudurin a zauren majalisar, nan take aka yi masa karatu na farko da kuma karatu na biyu, sannan aka miƙa shi ga kwamitin da ke lura da ƙananan hukumomi da kuma masarautu. An baiwa kwamitin kwana 10 domin tattaunawa tare da gabatar da rahoto a zauren majalisar. Idan aka amince da dokar, za ta soke gyaran da aka yi na shekara ta 2008 wadda ta baiwa sarkin musulmi dama naɗa hakimai da iyayen ƙasa kai tsaye. Haka na nufin sarkin musulmin ba zai iya naɗa irin waɗannan mukamai ba har sai ya samu sahalewar gwamnan jihar, kamar yadda ake yi wato a gabanin shekara ta 2008. A kwanakin baya ne gwamnan jihar Ahmad Aliyu ya sauke wasu daga cikin hakiman da masu riƙe da masarautun gargajiya da ke jihar. To muna fata Allah maɗaukakin sarki ya kawo daidaito akan wannan al'amari. To sai kuma daga wani ɓangaren, wato gwamnatin jihar ta Sokoto ta magantu, ta ce babu shirin tsige sarkin musulmi. Gwamnatin jihar Sokoto ta yi watsi da raɗe-raɗin da ake cewa tana shirin tsige sarkin musulmi Muhammad Sa'ad Abubakar na uku. A cikin wata sanarwa a ranar Talata, mai magana da yawun gwamnatin jihar Abubakar Bawa ya yi tir da ƙoƙarin kawo cikas ga kyakkyawar alaƙar da ke tsakanin gwamnatin jihar da majalisar sarkin musulmi. Wannan jita-jita dai ta samu asali ne daga zargin da ƙungiyar kare haƙƙin musulmi wato MURIC ta yi, da ke kirarin cewa gwamnatin jihar na yunƙurin tsige sarkin musulmi. Bayan haka ne mataimakin shugaban ƙasa Kashim Shettima ya jaddada a ranar Litinin cewa matsayin sarkin musulmi wata cibiya ce da ake mutuntawa da ya kamata a kiyaye kuma a kare. Da yake jawabi a wajen taro kan rashin tsaro a Najeriya da aka gudanar a jihar Katsina, Kashim Shettima ya bayyana muhimmancin rawar da sarkin musulmi ke takawa, inda ya buƙaci mataimakin gwamnan jihar Sokoto Idris Gobir da ya kiyaye wannan matsayi da masarautar ta sarkin musulmi. Gwamnatin jihar Sokoto ta bayyana zargin da ƙungiyar MURIC ta yi a matsayin maras tushe, inda ta tabbatar wa al'ummar musulmi cewa babu wani shiri na tsige sarkin musulmi. To masu sauraron mu, wannan shine cikakken halin da ake ciki akan raɗe-raɗin da ake yadawa cewa gwamnan jihar Sokoto zai tsige sarkin musulmi daga mukaminsa. Sai dai an gabatar da wato wata doka, wani ƙudurin doka wanda za a yi gyare-gyare akan dokar da ta samar da wato wadda ta baiwa sarkin musulmi damar naɗa hakimai da sauran iyayen ƙasa kai tsaye. To mun gode da ziyartar wannan tasha tamu, muna kuma dakon jinjirar ra'ayoyinku ta kowane ɓangare a irin kan irin labaran da muke wallafa muku. Bisalam.